Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ai kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ka rubuta min ina da ciki wata 3 a binciken da kai. Idan na kai mishi ya gani, shi kenan. Kaga sai ya ajiye maganar damuwar rashin haihuwan ko?
A gaskiya Hajiya, wannan ya saba ma dokokin gaskiya.
To, dan Allah dan Annabi likita ka taimake ni. Dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka taimake ni. Wallahi sai ya sake ni idan ya ga an kuma jan wani lokaci ba yi ban haihu ba. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
Shi ke na Hajiya, zan taimake ki. Zan taimaka miki tun da kin ce kina son zama aure. Zan taimaka miki. Amma fa za ki ba da ɗan na ruwa.
Likita kenan. Dan na ruwa kuma ai kaɗan ne, wanda dai ka ce dai na lemo ba komai idan ta haka ne insha Allah.
Ba damuwa Hajiya, ai ku manya ne ai.
A ba komai ai.
Ba damuwa. Me za a rubuta miki haka yanzu?
Ina da ciki wata 3.
To amma Hajiya, ana wata ga wata. Yanzu na rubuta miki takarda na wata 3, nan da wata 5 kuma yayi tsammanin haihuwa ya ga shiru ba.
Eh, daga nan kaga sai in ce mishi ina da ciki wata 3. Kuma bayan tafiyar shi da wata 1 ne bari. Kaga shi kenan ko?
Good idea. Haka ma ya kyau. Ba da hajiya.
To, likita kenan.
Eh, Hajiya.
Kuma ko da shan ruwa sai dai ko lemo ko?
To ya za a yi Hajiya? Kin san abu ne ai sai a hankali.
Haka ne.
Yauwa. Ga takarda.
Ga takarda.
Hajiya, alhamdulillah. Wannan takarda ta likita ta tabbatar mun cewa kina da juna biyu. Saboda haka maganar ƙara aure na soke ta. Ba na ganin wata mata da gashi in ba ke ba.
Haba Alhaji. Haka da gaggawa?
Sai dai kuma hanzari ba gudu ba. Nan da wata 2 kin san halin aikin gwamnati, za a tura ni ƙasar Ghana. Zan je in yi aiki na wata 6. Da wuya ki aihu na gida.
Gaskiya, gaskiya ba zan iya ba. Haba Alhaji. Zan haihu kuma babu kowa a gidan nan, kuma ga kai ma baka ganin, a gaskiya ba zai yi ba. Kawai ka tafi da ni to. Mu tafi. Kawai.
Haƙuri za ki yi, za mu dinga waya. Kuma wata 6 ai kamar kwana 6 ne ga mai nisan kwana.
To, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya. Amma gaskiya Alhaji ban ji daɗi ba.
Addu'a ita ce dai a Hassan.
Bari in ɗauko maka abinci.
Ai wannan takarda bayanin da yake cikinta ji nake tamfar na filin Arfa. Yunwan ma ta fita.
Ai ba zan iya ƙyale ka baka ci abincin ba, sai na ɗauko. Sai ka ci abinci. Bari in je in ɗauko maka, ba zai yi.
Sama'ila.
Hajiya Zee.
Habu.
Zee baby.
Gaskiya abin nan yana damuna. Yau fa wata 4 kenan fa da tafiyar mai gidana Ghana.
Alhajin ki yau wata 4? Har ya kai wata 4?
Har ya ma cika wata 9 kenan. Uwar ƙaryar da na zumbaɗa mashi ina da ciki. Yanzu duk abun ya ishe ni fa, ina tunanin kar ya faɗo babu ciki babu jinjiri. In ce mai me? Na rasa yadda zan.
Zee kenan. To ai tun da Allah ya sa ki kusa tsuma a cikin ki, kuma maƙotanki ma sun san kina da ciki, ai abin ya zo ma da sauƙi, ko ba haka ba Ismail?
Haka ne.
Yanzu idan ya kamo hanya ya dawo garin nan, ya zan yi kenan? Na rasa tudun dafawa fa. Dan Allah ya kuke iya zan yi?
Kin ga ba za mu faɗa miki abin da za mu yi ba, ke dai kawai ki sa mana ido.
Uku, gaskiya ne.
Da dai ku gaya mata.
Hajiya Aziza, ki sa ranki a inuwa. Zuciyarki ki sanyaya ta. Mu fa mu ne hantsi ne ka gidan kowa, mu fa 'yan duniya ne, hayaƙin taba. Idan a yi ta kira da a yi, a bari fa ba za ta dace ba.
Gaskiya.
Akwai tanadin da muke miki, za ki ji daɗi kuma za ki murna, amma ba za mu gaya miki ba.
Da dai ku gaya mun da Allah ko hankali na ya kwanta, ya haka ku bar ni a duhu.
Ai mai tarko baya ɗaga kara.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin. Ai ba ki da matsala.
To, ku dai taimaka dai.
La ilaha illallah. Malam Sama'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama abin da kuka koma yi kenan a garin nan.
Allah ki rufa mun asiri.
Inna lillahi, dan Allah, saboda rashin tausayi wannan yaron tun yana ciki wata 5 mahaifin shi ya bar duniya, yanzu za ka raba ni da shi.
Wallahi yau ce, wallahi yau ce ta jawo.
Kana sanar hukuma ita ka a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da na kamu ni zan yi kuka. Na gode Habu. Na gode.
Na gode Habu. Na gode Habu. Na gode Habu. Na gode Habu.
Gashi.
Ne, gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zan ashi wannan ɗan ba.
Karɓa mana.
A ina ko a maida musu inda kuka ɗauko su. Duk da wani ku maida musu ɗansu.
Ka ji Habu.
Saboda ba zan ashi wannan ɗan ba, na gaya muku. Ya za ku je ku kashe mai uwa? Dan menene kuna dan kawai kuna son ku an so mata ɗa shi ke na ku kama mata, ku kama mishi uwa ku kashe. Ai wannan rashin adalci ne. Rashin adalci nan yayi yawa, ba zan iya ba. Ba na so ku maida mata.
Kin san dalilin da isa haka ta faru?
Gaskiya ba zan ansa ba, ku maida musu ɗa.
Hajiya Aziza, ba fa a san ran muka yi wannan ba. Ki sa a idon ki a nawa.
Na sa.
Ki saurari abin da nake faɗa. Lokacin da muka je ɗaukan yaron nan a wajen mahaifiyarsa, kin san uwa da ɗa. Mun tafi za mu gudu sai ta ji motsin mu, tana farkawa sai ta ƙwalla ihu. Ƙaran nan da ta yi sai muka firgice. Hijabin da yake fuskata, kin san ba za mu je idan mu ba a lallaba ba. Sai kurin ta ga fuskata, ta take na gane ka, na gane ka, ka damun da ɗana.
Ka ji ko?
Da na kalli Habu sai kurin ya ce a kattama mata.
Kuma idan ba mu kashe ta ba, in aka kama mu, in aka matsa mana, mu za mu ce ke kika tura mu.
Gaskiya ne.
Kuma daga mu har ke za a garkabe mu a gidan wakafi. Mun ba wa mutane abin faɗa, za a riƙa zagin mu a gari. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kila ma a mana hukuncin kisa. Kin ga mun ma abin faɗa kenan a gari.
Mai gari yawa ya kuma.
To, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Ta faɗa fuska.
Ta ba ta ga fuska ta, hajiya.
To yanzu tsaya. Yanzu ya zan yi yanzu? Na shiga uku, tsoro nake ji kar Alhaji ya dawo ya same ni da ɗan nan a cikin gida, in yi yaya ko kuma ce mai me.
Abin yi ɗaya ne, ki kwantar da hankalinki, ki ɗau waya yanzu, ki buga mijinki, ki ce masa cikin dare kika haihu, maƙota ma wayewar gari suka yi suka ganki da ɗa, maƙotanki sai da safe suka ganki da ɗa, a cikin dare kika haihu. Kar ki manta kuma a dare kika haihu.
Ka sani ne? Ɗauki, ɗauki, ɗauki mana. Ɗauki mana. Hello.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Alhaji, albishirinka.
10.
Na haihu.
A a a a a a, masha Allah, kin sauka lafiya?
Ina jin ko wajen ƙarfe nawa na manta dai, amma 12 dai bata yi ba. Ɗa namiji ne.
Kuma namiji?
Allah abun godiya.
Alhamdulillah.
Eh. Kaga fa duk bayan shekarun nan. Ikon Allah.
Ai, na ji daɗi, na yi ma Allah godiya. Ji da nake tamfara filin Arfa.
Duk bayan wa'annan shekarun. Yanzu Alhaji, to wannan suna kuma to za a saka?
To a sa ma yaron suna Ibrahim.
Ibrahim.
Ki cire kuɗi a banki a shagalin biki. Kafin neman dawo nan da wata ɗaya, a yi biki sosai.
To Abul Ibrahim, an gode. Iye. Allah ya raya mana. Allah sarkin baiwa. To shi ke na Abul Ibrahim. Yayi mana, an ka zama Abul Ibrahim. Allah ya dawo min da kai lafiya. Allah ya tsare ya kare. Allah tsona idan makiya mai gida na kaina. Allah ya dawo min da kai lafiya. To shi kenan. Yana ɗaki a kwance. Eh. To zan shafa ka. To shi kenan.
To na gode. Na gode, maman Ibrahim.
To sai ka dawo.
Kai, alhamdulillah. Ashe zan ga ɗana na kaina. Shukuran laka ya Allah.
Sai da ji akwai matsala fa guda ɗaya. Kin san fa likitan nan shine kadai ya san cewa ba za ki haihu ba. Kin ga tun ran da Alhaji ya mutu, idan fa an zo rabon gado shine zai iya tona miki asiri. Idan an kama ki sai an tambaye ina kika samo yaro. Kin ga allura ta tono garma kenan.
Kwarai da gaske, mai gari kuma ya waya, la ilaha illallah. To yanzu ya za a yi mashi?
Ismail.
In dai maganar likita ne, ina ganin ku ban mu da shi.
Kisa! Kisa! A a a a a, banda kisa.
Mun ba mu kashe shi ba, ai ya sa a kashe mu ko? Hajiya.
Hajiya Ziza.
Haka ne fa.
Ke Ziza, saurara, likitan nan fa shi kadai ne ya san ba za ki haihu ba. Shi ne ya auna ki ya ce kwaya-kwayanki na haihuwa ba za su yi ba. Shi ne kuma ya ce mahaifarki ta yi dameji. Shi zai tona mana asiri. Kina ganin ba zai mana illa ba?
Sosai zai yi. Gaskiya. Ta, shi kenan, amma dai banda da kisa aiko? Saboda Allah.
Na gode, Ismail. Na gode.
To ranka daɗe, bayan shekara 2 likitan nan da su Malam Habu suka kashe, sai Hajiya ta haifi ɗan tagwaye guda biyu.
Hajiya zan Ki duba al'amarin Ubangiji. Da kamar ba za ki aihu ba, amma cikin ikon Allah ga shi yanzu 'ya'yanmu uku, Ibrahim, Hassan da Usaina.
Wallahi.
Masha Allah.
Aini Alhaji ko kwata-kwata Ibrahim baya raina, baya ma ne gaba na. Wa'annan tagwayen nan ko sai suka shafe kwata-kwata kundin Ibrahim a wajena.
Gaskiya jiya ba ki taɓa ɓata mara irin wannan kalamun naki na yau ba. Ta yaya za ki ce kin fi son ɗan tagwaye fiye da Ibrahim, ki nuna wariya?
Haba Alhaji, yaya za a haɗa bardan goyo shi wannan ƙato, su wa'annan ƙanana a ce duk ɗaya ne? Haba, ai sun fi ɗan abin sha'awa. Shi wannan ya riga ya girma kuma ai komai tahi ya sauka daga kan shi ya dawo kan ƙananan. Ai abin da nake nufi kenan.
To duk da dai ƙananan yara sun fi shiga rai, kuma musamman a ce 'yan tagwaye, amma dai ina so ki sani cewa Ibrahim fa shine babba, babban ɗa magajin uba. Ke dai ni ma na ɗauki Ibrahim shine gwanina, kowa ya riƙe nashi.
Dole ne in faɗa. Ha, wallahi Alhaji za ka hura wutar da ba za ka iya kashewa ba a cikin gidan nan. A ni abin da nake nufi, na ce maka wa'annan shi saboda shi bardan goyo ne. Eh, ya riga ya girma. Duk ya za a haɗa shi da wa'annan ƙanana?
A to hakan ne mana, ni ma na ɗau gwanina, ni Ibrahim ne na, ke ki riƙe 'yan tagwayen.
Dama na ga take-taken ka, amma shi kenan.
A to.
A gaskiya Habu, Sama'ila, gaskiya abin da yake faruwa ya fara damuna. Yanzu Alhaji kwata-kwata hankalin shi fa baya kan yaran nan tagwaye da na haifa. Kwata-kwata shi soyayya shi Ibrahim yake so. Na rasa me zan yi miki ko kuma ya zan yi a cikin gidan nan.
To, ni ina da shawara. Tunda hankalin Alhaji har idan Hajiya za ki ce ya koma kan Ibrahim. Bayan ga 'yan tagwaye guda biyu, ba su kika fi so ba?
Haifa abun jini na ka ce mun ba su na fi so ba?
To Allah ya ji kan Ibrahim.
Ya?
Faɗat a miƙo min shi wa haɗa da in kai da shi wajen dalahu in ɗauke masa kai da takobi.
La ila kisa? A'a, an daina, ba da ni ba. Tabbi. Dan Allah dan Annabi kuma ku tattara makaman ku a cikin.
Allah ya ji kan Ibrahim.
Wani irin kisa an dinga yi ke na saban? A'a. Mu tattaru mu koma ga Allah, wancan saban da muka yi mu nemi ya yafe mana.
Allahu Akbar. Ajaju mutanen Madina.
Ashe sai ki ce Hajiya, sai ki ce kin zama malama.
Yanzu abin da za ku mun kenan?
A ƙwarai Ashe malama ce ke ustaziya.
A ƙwarai kuwa.
Saboda na gaya muku gaskiya, na faɗauke ku fa kamar ƴan uwana. Eh, wallahi ba zan iya rabuwa da ku ba. Duk inda nake sai kafa ta kafa ku. Don haka nan kuma ni ba zan iya yarda in bar ku ci gaba da yin ta'annati irin wannan ba. Gaskiya dole ne ku kinsu. Me kuka nema kuka rasa? Saboda Allah da Annabi, a'a.
To amma ban da ke Hajiya, yanzu idan mun bar irin wannan abin da muke, wa zai riƙa ci da mu?
Hajiya, miƙo Ibrahim.
Da can waye yake cewa Allah ne.
Eh, haka ne. Haka ne.
Haka ne.
Haka ne.
Me kuka nema kuka rasa?
Kina nufin mu daina yin abin da muke yi? To in mun daina, me zaki ba mu?
Me kuke buƙata?
Akwai abin da muke buƙata, za ki iya?
Menene shi?
To za mu taso daga can unguwannin da aka sama mana shaidanci, inda aka yi mana shaida da mun fito ana ga tatattun 'yan duniya, ana tsangwaman mu. Ki sai mana gidaje a nan, kin ga mun huta da wancan bakin jini. Mu zaman mu a kusa da ke, duk abin da muke buƙata ki mana. To idan kika sai mana wannan gidaje sai mu zauna mu shiga mai abin da muke so, amma in baki yarda ba fa, to nan asirin mu naki ne.
In dai haka ne, ku kwantar da hankalinku. Magana gida an kauda ta gefe. Kun samu, sai kuma me? Shikenan.
To shikenan Ismail, mun tuba da kai yau.
To Allah ka yafe mana.
Yanzu in ta saya mana wannan gida, za mu nemi ɗan masallaci ne in zama liman, kai ka zama ladan. Ka zama Malam Ismail kenan, ni na zama Malam Habu.
Kwarai kuwa.
Kuma duk lokacin da mijinta zai fidda zakka, sai ki turo shi masallacin mai ba.
Me? A'a. Haba, to wani ilimin za ku soma?
Shi fa ba a yin shi fa sai fa da ilimi. Haka kawai ka zama limami, ka zo ku ɗauko mun magana a cikin unguwar kuma a cikin garin nan.
Sauka na nawa? Sauka na bakwai fa.
Sauka bakwai? Daga me? Mota ko babur? Ko kuma daga jirgi ko jaki ka sauka daga kan shi?
Kai saukan ka nawa?
Wani? Ni? Sauka ita ba a ƙirga. Sauka kuma? To, ke bari in gaya miki hajiya. Tun da na fara karatu, na faro daga basan mi'ara, na taho, na taho, ina ta tafiya, lallan haƙuri, na zo na tadda alu ta bare.
Me ta bare ya mata? A ina? In ji wa? Na ce maka ku dan Allah, dan Annabi, ba za ku tattaru wai mu rufa juna asiri ba ne? Ni fa ba zan yadda fa a ce fa kun yi ba kuna ku zo kuna daga mu hankali gaskiya ni dai ku nemi abin yi magana kuɗi kuma da kuke nema in Allah ya so ya yarda ba ku da matsala. Alhaji yana nan kuma babu abin da kuka taɓa tambaya ta na hana ko akwai?
Mun yarda.
Eh, dan Allah dan Allah ku kin su dan Allah wallahi nace kun zama mun yan uwa.
To shi kenan.
Duk abin da kuke so ku zo insha Allah ku
Kar dai mu nema ne mu rasa.
A'a, ta ina za ku nema ku rasa? Kun taɓa nema a guri na ku rasa? Ba na so kar ku zama kaji.
An gama.
Kar ku zama haka.
An gama.
Sannu
baba. Ku kai na asibiti. Wannan ciwon ba zai tashi ba.
Ba Alhaji, ka daina faɗar haka. Ka bari a kai ka asibitin nan da ya fi.
Ibrahim.
Na baba.
Ka kula man da ƙannanka.
To baba.
Na baka amanarsu.
Baba, ba za ka mutu ba ai.
Hajiya, a kula man da tarbiyyarsu.
Insha Allah.
Sannan kuma a dukkan dukiyata, gidana na Bulbula Kwatas baya cikin gado. Na ba wa Ibrahim saboda ya fi ƙaunata shi da Usaina.
Haba Alhaji, ba haka ba ne ba Alhaji. Dukkan su suna son ka. Ka daina faɗan haka. Insha Allah za ka tashi.
Sannu baba. Sannu baba.
La ilaha Illallah.
illallah. Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau gata na ya mutu. Ya ji kan Allah ya maka rahama. Abin alfahari na ya mutu yau ɗin nan.
To ranka ya daɗe, bayan sati ɗaya da mutuwar Alhaji.
Yanzu yau sati guda kenan da rasuwar Alhaji. Ni duk abin da ya fi ɗaga min hankali, ya dame ni, ya ɓata min rai. Alhaji da ya tashi da hannun shi ya ɗauki wai wannan babban gidan ya bawa wannan yaron Sama'ila ɗin, yake da suna Ibrahim ɗan tsuntuwa. Shi ne abin yake ƙona min rai. Ga 'ya'yanka na cikinka.
To wannan gida fa ki sani Hajiya Ziza, da Alhaji ya bawa Ibrahim dole zai dawo hannunmu.
Kwarai.
Za mu ƙwace shi. Shi ne ribar wahalar da muka sha ta shekara da shekaru.
Ikon Allah. Wai ni shin me yasa ku ko da yaushe hankalinku yana kan abin duniya? Eh? Saboda Allah da Annabi, ƙiri-ƙiri shi da shi ya ɗauka ya bashi gidan nan, ba wani sako ba ko wani a tsakiya. Yanzu kuna ganin Ibrahim zai ji daɗi kuwa idan aka anshe gidan nan a hannun shi? Haba.
Kai yadda mana.
Yanzu son ranki ne yanzu a ce katafaren gida kamar wannan a bashi a yi rabon gado fiye da na 'ya'yanki? Oho, to ya zama dole ki faɗa wa Ibrahim gaskiyar al'amarin nan. In ba za ki iya ba, ki kira shi, ni zan gaya masa sirrin yaya matsayinsa a gidan nan yake. Ki kira shi.
A kirawon shi.
Ai ba zai yiwu ba. Don ni yanzu haka ma ba na son ya raɓe ni. Kwata kwata ba na son ganin shi a kusa da ni.
To yanzu abin da za a ki kira Ibrahim, ni zan faɗa mar komai. Eh.
Koko gaskiya ne.
Shi ne magana kawai.
Ba matsala?
A?
Kin fi son Ibrahim da 'ya'yan da kika haifa?
A na ce dai ba matsala.
Ba matsala.
Ya bare zai zo ya fidda 'yan gari.
Ba zai yiwu ba. Ibrahim! Ibrahim!
Na majiya. Bai isa ya ci gado ba tunda ba gidan ubansa ba.
Kwarai da gaske.
A ba wa
Dai
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.
Ina wuni kwajiya?
Lafiya Ibrahim. Na gajiya.
Lafiya
Ina wuni lafiya. Yawa, barka da Ibrahim, abin da ya sa muka kira ka, wannan ma'aifiyar taka ka mata godiya sosai kafin mu faɗa maka wani babban al'amarin da za ka yi mamaki.
Na gode sosai, Hajiya.
To yanzu abin da muke so mu faɗa maka, Hajiya ba ita ta haife ka ba.
Ba ita ta haife ni ba?
Kwarai da gaske. Wata rana za mu je gona ne ni da abokina, muka tsince ka a kwali kana tsala ihu. Sakamakon haka muka ɗauko ka muka ba wa Hajiya, don Hajiya ba ta aihuwa, ba tare da sanin Alhaji sirrin wannan abun ba. To yanzu ya zama dole bayan rasuwan Alhaji mu gaya maka ainihin usulinka. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, a kwali aka tsince ka a daji.
Saboda haka yanzu Alhaji ya mutu, Allah ya baka 'ya'yanka, dole ne yanzu za ka yi haƙuri ka tafi, baka da gado a gidan. Ko ba haka ba?
Saboda idan aka raba gado aka baka, an zalunci 'ya'ya na gida, kai kwaɗan riko ne.
Yanzu ka ce min ba Hajiya ba ce ta haife ni. To wace ce ta haife ni kenan?
A yanzu ba muke faɗa maka magana nan da yare muke faɗa maka? Hajiya ba ita ta haife ka ba. Ehe.
Ga dai Hajiya, ka san dai uwa ba za ta haifi ɗanta Ta ƙi shi ba.
ta ƙi shi ba.
Ka san dai uwa da kanta ba za ta haifi ɗa a cikinta daga baya kuma ta zo ta ce ba ita ta haife shi ba. Don haka Hajiya ba mahaifiyarka ba ce, ga ta nan za ta gaya maka. Ba yanda za a ɗauki gida a baka bayan ga 'ya'yan gida na halak, kai ɗan riko ne.
Ibrahim, duk ungo wannan.
Kuɗi kuma, Hajiya?
Eh. Karɓi. Karɓi, eh, karɓi mana.
Hajiya.
Wannan kuɗin, kuɗin mota ne na baka.
Sallamar ka ce ka fita da fitarka a gidan nan.
Saboda ina son ka yi Yola. Sai ka bincike wane yaro ne aka jefar da shi a kwali.
Kana ji ko Ibrahim? Da ka je Yola tasha, sai ka tambayi 'yan kamasho ina ne gidan marayu. Daga nan an kai ka, sai ka ce kai ne da aka tsince ka a gari kaza, yanzu gashi ka girma kana neman mahaifinka. Daga nan sai police station, daga nan sai asibiti. Idan Allah ya sa aka dace, ba wai gudun ka muke ba, inda wani taimako in ka zo ka gaya mana za mu yi maka. Kuma har yanzu kai ɗanmu ne amma na riko. Ibrahim, ba a san mu za ka bar mu ba.
Dan Allah ka ɗaga min hankali, kuma shi ma ka ɗaga mai hankalin mana. A'a.
Duk wani taimako za yi ma.
In ka ba leƙowa kai, ai ba wai an rabu da shi.
Daman dai dan ka san dai nan, saboda ita shari'a haka take. In fa mutum ba shi da gado ba a ba shi gado.
Haka.
Ba mu muka tsara wannan ba.
Gaskiya.
Allah ya sauke ka lafiya.
Yawwa, addini ne ya tanadi wannan. Duk wanda ba shi da gado ba a ba shi gado.
Kuma yanzu Hajiya, daman ba ke kika haife ni ba. Hajiya, daman ke yanzu ke ba mahaifiyata ba ce, Hajiya.
Ibrahim, ban son gaya maka ne saboda abun ba daɗi. Shi ne. Kuma Alhaji shi ma yadda bakin shi ya ce kar a faɗa maka. In har haka ne a bari sai in ba shi da rai.
Nan Hajiya, na gode sosai.
Ba komai.
Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ba ka buƙatar godiya, Ibrahim. Ai ni ma ka mun biyayya, ka kyautata mun.
To tun da yanzu lokaci ne na gaskiya ta yi halinta shi ne dalili. Amma ka kwantar da hankalinka, na ce maka muna tare.
Shi kenan Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Hajiya, kin riƙe ni, kin ɗawainiya da ni, duk da ba ke mahaifiyata ba ce. Kin riƙe ni kamar ɗan da kika haifa. Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Muna tare, kar hankalinka ya tashi, ba komai. Ba komai, ai ina tare da kai. Ka kwantar da hankalinka.
Kuma na gode.
Babu komai. Duk abin da uba yake wa 'ya'ya za mu yi maka. Ba wai mun rabu da kai gaba ɗaya ba ne. Tashi je ka. Yi haƙuri.
Kar ma a yi. Kar ma ya yi.
Hajiya Kwalba uwar rubutun sharri.
Ibrahim, yanzu ina za ka?
Baba, ni kai na yanzu ban san inda zan je ba, baba.
Ibrahim.
Na'am baba.
Gaskiya na tausaya maka. Wayannan mutane su suka sato ka daga wajen mahaifiyarka suka kawo Alhaji. Yanzu sun ga Alhaji ya mutu, sun riga sun ci moriya, za su kore ka. To kai hankali da su. Yadda suka kashe mahaifiyarka suna iya kashe ka.
Baba, su kashe mahaifiya?
Su suka kashe mahaifiyarka, tabbas na ji suna faɗa.
Suka kashe mahaifiyata baba?
Wannan duniya akwai tsoro, Allah ya isa.
Wai Allah na, me na muku? Ni me na muku to? Ni me na muku? Wai Allah na, me na muku to? Me na muku? Wai Allah na. Wai Allah na, me na muku? Wai Allah, me na muku? Zai kashe ni jama'a, jama'a zai kashe ni. Wai Allah na. Wai Allah.
Gashi yana hannunmu.
Yana hannu? An kama shi? Alhamdulillah.
Eh, mun galabaitar da shi.
Ai na ji daɗi.
Me ya kamata a masa?
Kar ku wata wata, ku kashe shi kawai. Kisa, kar ko ne ku yi kuma. Ba abin da ya shalle ni. Ku kashe shi kawai nake so. Ya bar doron ƙasar kawai. Ba shi ya ce shi shege ba ne? Eh, to.
An gama.
Na gode.
Wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru.
Ba hurumin mu ba ne. A ka'idar mu daman za mu kai shi kotu. Shine nake so wannan bayani da kamun, idan ka je kotu ka tabbata da cewa abin da za ka faɗa musu.
Ai ranka daɗe, abin da na faɗa muku ina a kotu ma zan faɗa. Ko kotu na ji haka zan faɗa.
Gaskiya ne. Allah ba mu sa'a. Ofisa, kun ba shi abinci?
Yes, sir.
Ba da ma ba, mun gode. Amma kai, idan baban sun ya zo, kar a bada belin shi da Allah, sai wa gaya.
Okay, sir.
To ba da.
Bayan kotu ta gama bincike, ta yanke ma Hajiya Zainab zaman gidan waƙafi har na tsawon shekara 3. Bayan haka kotu ta gane cewa Ibrahim ba shi da laifi, sai dai ɗaukan doka da ya yi a hannunsa. Saboda haka kotu mai adalci ta yanke ma Ibrahim zaman gidan waƙafi na tsawon shekara 2.